الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 27 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 2 ga watan 12 miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna da cikin wannan littafi Nida'atur Rahman li Ahlil Iman, wanda yau za mu ɗora kan wannan kira da aka yi magana kan haƙuri, wato suratun ajiba min sabari. Akwai wata sura ko mai ban mamaki daga haƙuri. Wannan aka ce na ɗaya, wato suwarun ajiba kenan ko suwarun ne na ɓata, suwarun ajiba min sabari, wato akwai wasu surori masu ban sha'awa wanda ake samun su da haƙuri. Na farko, thiqatuha fillahi raddat ilaiha basaruha. Za mu kawo muku misalai waɗanda ta dalilin haƙuri kuma mutum ya samu abin ba da ban mamaki. Wato haƙuri yana ba da mamaki. To za a kamo wasu surori misalai waɗanda ta sanadiyar haƙuri aka samu fa'idarsu. Yau masu haƙuri kawai za su dinga murna su ce yau gashi nan kai kuma ai alhamdulillah ma tun da mu kuma ga kai kaɗai gayyana nan ko da haka ko an ce ga abun nan nan kai kaɗai gayyana nan. Yau su ma mata amma ba su aiki, aka ce to yanzu tun da haka ne muna samun masu munakasha daga can wani wuri ma, to ya kamata mata su ma yau Alhamis a raba masu, tun da su ma an faɗi maudu'insu, su ma an zo yau an samu sun fafata sosai, an samu shugabannin haƙuri, an samu shugabannin kuma godiya. Su ma yau sun ce ai amma bari sati mai zuwa yanzu za su je su ƙara kawo dalilai. Yau sun fara zubo dalilai, wannan suka ce haƙuri ya fi, wannan suka ce shukuru ne ya fi. To su ma yanzu bari sai an gama tattaro dalilan su sati mai zuwa sai mu gaya muku abin da suka ce. Wakilai abin da ɗinsu sun yi magana yau sosai, su ma sun kawo dalilai. Ta na ba ku labarin abin da aka ba su ran nan, babin da aka ba su cewa a wannan Ahmad Talun ko cewa ya ba da, ya zo zai fita ya ga wani bawan Allah ya fito farauta ko bawan Allah da sassafe cikin sanyi ya fito farauta da shi da yaron shi, shi kuma suna ɗauke da kuɗi za su je rangadi ne. Sai ya umarci bawan shi ya ce kawai ya jefa ma wannan mutumin kuɗin nan. Mutumin nan ba abin da ya fito da sosai buƙata da aka jefa masu kuɗin nan. Shi kuma mutum da aka jefa mai kuɗi ya ga tarin kuɗi akan cinye shi, murna sai ta kashe shi ya mutu. Shi kuma ya wuce ya dawo ya tarar da yaro yana ta kuka, ya ce wane ne ya kashe shi? Ya ce wani mutum ne, kada Allah ya saka mai da alheri, shi ne ya zo zai wuce kawai ya gan mu nan ya ɗauko kuɗi ya jefa ma babana kan cinya, shi kuma ya ga kuɗi ya mutu. Ya ce ayya, gaskiya mu muka kashe shi, bai tsammani zai samu irin wannan kuɗi ba a wannan lokaci, da mun sani da mun riƙa ba shi kaɗan kaɗan, saboda yanzu murna ta yi yawa, ya ga abin nan ya samu kuɗin sun zo mashi fi wahalatin a lokaci guda sadda bai tsammani, wannan ya sa murna ta kashe shi, da an sani da an ba shi kaɗan kaɗan. To shine sai ya ce mashi to kai yaro sai ka ɗauki kuɗin kai amfani da su. Ya ce Allah ya kiyaye shi kan ya ɗauki abin da ya kashe baban shi, ce ba zai ɗauka ba. To sai muka ba su munakasha cewa wa ya fi wani, da sarkin nan da kuma yaron nan yanzu wane ne? Nan ma suka rabu kashi biyu. Wasu suka ce sarki ne, domin sarki ya ba da wannan kuɗi a irin yadda kuɗin nan suke da abin da ya ɗauka ya baya wannan, saboda ya gan suna cikin wani hali. Kuma sannan yaron har magana ya masa marar daɗi, ya ce kada Allah ya saka mai da alkhairi wanda ya mana wannan abu ya kashe baban shi, amma sarki bai nuna damuwarsa ba. Wasu kuma suka ce a yaron nan ne ya fi, wanda gashi nan sun fito talauci ya fito da su babu, amma yanzu ya san kuɗi ne kuma aka ce mai ɗauka.
Saboda haka wannan yaro, shi sarki ya ɗauki babin haƙuri, ya yi haƙuri da yaro, bai nuna ɓacin rai ba. Shi kuma yaro ya ɗauki babin godiya da ƙana'a, bai nuna yana son kuɗin nan ba tun da sun kashe baban shi. To wa ya fi wani? Kuma sai ku je ku yi aiki. Na yaro ya fi sarki, ya fi ko? Ban ji ba. Kuna ɓangaren gidanku? Eh, sabaru. Eh, shi ya fi ko? Yawwa. To ai ba yau ba, sai kuma an ba ku wajibul manzil, ku je ku tattaro wani dalilai mu ji ɓangaren wanda ya fi su biyu su kuma. Ai shi ma na mata ne, an kai naku can kuma an kawo musu naku, ba shi kenan ba. Sai kowa ya je munakasha mu gani wane ne shi ma wane ne a ciki. To yanzu mu tafi wannan. Ga wani abin suwarun ajiba min as-sabr, ga wasu misalai nan ko surori masu ban mamaki kuma da ban sha'awa saboda haƙuri. Thiqatuha fillahi raddat ilaiha basaruha. Gamsuwarta da Allah, wannan mace ce, saboda ta gamsu da Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya dawo mata da idanunta. Ta makance, amma sai ta gamsu da Allah, sai Allah ya dawo mata da idonta kuma ta dalilin haƙuri da ta yi da gamsuwa da Allah. Laqad kana al-mushrikuna yu'adhibuna al-muslimina 'adhaban shadidan. Mushrikai sun kasance a farkon musulunci suna azabtar da musulmai azaba mai tsanani, suna masu abu na fita hankali. Kuma ma musamman ma, wato mushrikai ko a wancan lokacin da akwai mushrikan da in dai ba addini ne ya haɗa ku ba, rigima ta addini, to suna da karamci, suna da kyautata wa mutane. Amma da alaka ta addini ta zo ta raba, shi yasa wannan zaka ji an ce kullu adawatin yurja idhalatuha illa man adaka fid dini. Duk adawa idan mutum yana kiyayya da kai, ana fatan adawan nan ta ƙare wata rana, sai dai mai adawa da kai saboda addini. Duk wanda ke adawa saboda addini da kai, kakkai tunani akwai da za ku shirya, abadan ba za ku shirya ba. In dai mutum yana ƙin ka ne saboda addini, to ba ranar da za ku shirya. Amma duk wata adawa kuma bayan ta addini, to ana fatan wata rana kai ƙarshen ta. Amma ka ga mai adawa da kai saboda addini, adawan nan mai zafi ce, faɗa ne darus jiddan jiddan, faɗa ne mai zafi. Adawa a addini faɗa ne mai zafi sosai. Ya fito ko? Saboda haka sai suka riƙa yin adawa da su, adawa mai tsanani saboda addini. Suna azabtar da maza azaba, kanu yu'adhibuna rijalan wa nisa'an, yu'azzibunahum, suna masu azaba rijalan wa nisa'an, mazan su da matan su. Wa kana min jumlati hadha al'adhab annahum kanu yulquna al-mar'ata al-muslima wa yahmiluna laha makawi al-hadid. Sukan zo su ɗauki mace musulma su jefa ta cikin wani wuri, ko yalqawna al-mar'a, sukan haɗu da mace su je su ɗauke ta su jefa ta a wurin inda ake gasa ƙarfe, a mata, a ɗauke ta a mata, a riƙa sa ƙarfe ana yi mata kaman guga da yadda za a ɗauke ta riƙa lalas, ana sa mata ƙarafuna ana ƙoƙona ta. Thumma yad'unaha fi atafi jildiha, su ɗauko wannan ƙarfen su riƙa ɗoɗɗora mata, su kama mace su riƙe ta, su ɗauko ƙarfe. Yanzu misali a ɗauko dutsen guga, a ce a ɗaura mace ko ina a tsaya a riƙa ɗaɗɗala mata wannan dutsen guga saboda masifa, a riƙa ƙona ta. Wa yad'una al-atfala yab'athuna bi'ainiha hatta tadhhaba basruha. Wasu kuma a zo su riƙa mata wasa da ido, suna watsa mata ƙasa, suna an kwantar da ita rigingine, yara su riƙa ɗiba abu suna watsa mata har ta makance ita wannan. Su nema mata haka nan da su dinga masu sa yara na masu wasa da ido har su makanta su. Wa min man udhiba bi hadhihi al'azab, daga cikin waɗanda aka yi ma wannan azaba akwai wata wadda ake ce ma Zarina, jariyatu Umar bin al-Khattab, sunanta Zarina. Eh, Zinnira, eh, Zinnira, eh, Zinnira kenan, Zinnira ce, Zinnira wanda take wato baiwa ce, jariyatu Umar bin al-Khattab. Ni na ce Zarina, na ba ma juya ba na ma na samo shi oho. Zinnira sunanta kenan, Zinnira jariyatu Umar bin al-Khattab, wanda baiwa ce ta Umar dan Khattab radiyallahu anhu. To lokacin bai musulunta ba. Wa kana huwa wa jama'atun min Quraish yatawallawna ta'dhibaha, da shi kanshi Umar din da wasu jama'a daga cikin Quraishawa su suke jibinta, da kansu suke azabtar da ita.
Walamma dhahaba basaruha qala al mushrikun, yayin da idon ta ya tafi ta daina gani, sai mushrikai suka ce ma asaba basaruha, ai ma asaba basaraha illa Lat wal Uzza, ba abin da ya sha idanunta suka tafi, ba abin da ya shafi idanunta sai Lata da Uzza, tunda ta kafirce masu ta zage su, saboda haka idonta ya tafi. Faqala lahum, sai ita ko ta ce wallahi ma huwa kadhalika, ta ce ba haka ba ne, wa ma tadri Latu wal Uzza man ya'buduhuma, ta ce ai Lata da Uzza ba su ma san mai bauta masu ba ma, shirman su shirman mu ne kawai. Walakin hadha amru min as-sama, ta ce wannan al'amari ne da ya zo daga Allah. Wallahu qadirun ala an yarudda alayya basari, kuma Allah mai iko ne in ya ga dama ya dawo man da idanuna. Faqila faradda alaiha basaruha, qila aka ce daga nan ko tana faɗin wannan sai Allah ya dawo mata da idanunta. Faqalat Quraish hadha min sihri Muhammadin, suka ce wannan lalle sihirin Muhammadu ne, dama su abin da ba gaskiya suke so ba. Wa qad ishtaraha Abubakar wa ataqaha, daga nan ma sai sayyidina Abubakar ya ce wannan baiwa tunda ma Allah ya mata haka ya karrama ta, sai ya saye ta aka mai tsada ya biya ya yanta ta, radiyallahu anhu. To kalli fa irin abubuwan da sayyidina Abubakar yayi malam. To wai kuma mutum ya zama wai yanzu wai ya ce wai ya riƙa cin mutuncin sayyidina Abubakar wai shine yayi addini. Wani addini? Kun ga wannan baiwa kawai da Allah ya bata mafita. Kuma wannan ko ya nuna mana wani abu, ya nuna mana duk halin da mutum ya shiga cikin ya dogara ga Allah, Allah zai bashi mafita. Kun ga dai ga ta nan idan ta fa ya tafi gaba ɗaya. Aka zo aka ce ta ci mutuncin Lata da Uzza ne, ta ce ina ƙarya ne, Lata da Uzza ba su ma san mai bauta masu ba ma balle har su yi wani abu, mai bautar su ma ba su san shi ba balle su yi mai amfani. Saboda haka ta ce kuma Allah mai iko ne akan ya dawo man da ido na, sai kuma ya dawo da shi. Wallahu qadirun ala kulli shay. Ya fito? Ɗaya kenan. Dama an ce za a kawo suwarun ajiba ko abubuwa na ban mamaki, za a kawo misalai. Na'am.
Nan kamar sabon ɗin ya yi aiki a babin shukuri kenan.
A kai so kake sai kawai da an yi rigewa.
Da al'ummar ta tafi kuma sai aka dawo da ita.
Eh, to yanzu me kenan yayi? Yanzu ina kake so ka fita ka koma yanzu?
Sakamakon da saburi ke bayar a yi shukuri ke bayarwa. Sai kuma gashi sabur ya bayar.
Ina ruwanka to kai tunda ba su kake ka dai rigewa ba. Ba ka gani ga kai kaɗai ga yana kallon ka kama baka da shi ba in an jima.
Ai ba ma saboda duka aka ce.
Mhm. Eh, kuma sika shi kuma
Raddat ilaiha basaruha, ba sabaruha lillahi raddat ilaiha.
Eh, saboda haka sika kuma shukuru ne ko?
Darasin saman ba.
Eh, suwarun ajiba min sabari ko? Da ba dai so kake sai an ƙara buɗo babin. To shi kenan dai. Eh. Sai halawatul ajri an satha alama an satha alamal qata'i, jin daɗin lada, halawatul ajri, tunanin samun lada, an satha alamal qata'i, ya mantar da ita raɗaɗin ta yanke hannu. Saboda jin daɗin za a bata lada, tunawa da samun lada kawai ya sa ta mance da ta yanke hannunta, amma ta manta. Hadhihi zawjatu Fatahul Mawsili, wannan matan wanda ake ce ma Fatahul Mawsili ne, kun san shi, shi ma jijjige ne daga bayan Allah. In qata'at asbu'aha, ta yanke yatsanta. Ina mallan Sani? Yau wannan mata ta datsa yatsanta, yatsa ta gutsure. Fa dhahikat, sai aka ga ta yi dariya da ta datsa yatsan. Fa qala laha ba'du man ma'aha, wasu daga cikin waɗanda suke tare da ita sai suka ce mata, atadhikina ay wa qad inqata asbu'iki, zaki dariya bayan kuma yatsanki ya gutsure, kin yanke yatsa kuma sannan aga kina dariya. Fa qalat ukhatibuki ala qadari aqliki, zan maki magana daidai da yadda zaki gane, daidai hankalinki. Halawatun ajaruha ay halawatu ajriha an sadni mirarata qataiha, daɗin ladar da zan samu ta dalilin yanke yatsa shi yasa na manta da ɗacin wato yanke yatsa. Tunanin hangen abin da za ta samu na lada da ta yanke yatsanta, ta tuno da abin da Allah ya tanadan mata na lada, wannan ya sa ta manta da raɗaɗin datsa yatsan. Ta kunji. Saboda aka idan kana so ka gode ko kana so ka gane cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya ma wata ni'ima, Ka kalli in ka rasa wata, abin da wannan rasa wannan ɗin zai haifan ma. Kaga yanzu musiba ta same ka, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In har ka gano menene a cikin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ɗin nan, abin da ka samu, to za ka manta da wannan zafin musibar da ta same ka. Domin in ka auna abin da za ka samu ta dalilin masifar nan da ta same ka, za ka ga kwata-kwata abin da ka rasa ko ɗaya bisa goman wannan abin da za ka samu da ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bai kai ba. Sannan kuma inda masifan bata same ka ba, to da ba za ka ce inna lillahi, wataƙila ma sai ka kwana biyu baka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba. Ashe kaga da aka sa masifan ta same ka, da ana so a baka wani abin da yafi wanda kake da shi ne. Ya fito ko? Ko mun ƙara fito da shi fili? Idan musiba ta samu mutum ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, a cikin mawaqif imaniya cewa kai zai samu abu huɗu. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Wanda musiba ta same su sai suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim. Waɗannan suna da wani salati daga wurin ubangijinsu. Kenan Allah zai ambace su a wurin bayinsa na sama, manya-manyan nagartattun bayi, ɗaya kenan. Wa rahma, sannan kuma Allah zai ji kansu. Kenan Allah ya masu salati, sannan kuma Allah zai ji kansu ta dalilin wannan, zai masu rahma. Sannan aka ce waɗannan su ne shiryayyu. Sai aka ce to duk wanda suka samu waɗannan sifofin guda uku, ga Allah ya ambace su cikin nagartattun bayinsa, ga rahama, ga su kuma shiryayyu ne, to abin da zai ba su daga nan aljanna. To akwai wani abin da mutum zai rasa wanda ya kai aljanna? Ɗaya kenan. Sai aka ce su kuma wanda musiba za ta same su, su kuma su yi ta koke-koke ba su yi wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba, su kuma sun rasa wannan abun guda uku. Abu biyar su suke samu na masifa. Na farko, su rasa ukun nan na farko, su rasa salati daga Allah, su rasa rahama, sannan kuma su rasa wannan shiriya. To in ko sun rasa ukun nan, sun rasa aljanna. To sannan kuma bayan haka nan, shi wannan abin da suka rasa kuma sun dai rasa shi, bai dawo ba. Biyar kenan ko? To akwai asarar da ta wuce wannan kuma? To shine abin da Dr. Ahmad Farid ya faɗi cikin abin nan ɗinsa Mawaqif Imaniya, ya bayanin cewa fa'idar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba ta da iyaka, Allah kare san iyakarta. Kuma sannan aka ƙara faɗin wata fa'idar ta biyu, cewa idan musiba ta samu mutum ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, za a ba shi lada mai yawan gaske da waɗannan abubuwan. Sannan kuma duk radda masifar ta ƙara tunowa da ita, sai ya ƙara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai a ƙara ba shi irin abin da aka ba shi tun farko. Saboda haka duk sanda ya tuna da masifan nan, sai ya ƙara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dan ya tuno da ita. Haka za a yi ta riɓinɓin ya mai wannan sakamakon da ake ba shi. Ashe kaga ba ƙaramin abu ba ne. Ko mutum ya zama ma musiba ta same shi har ya tuno ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ashe ba ƙaramin abu ba ne. Saboda haka yanzu abin da ya kamata mu yi ta yi kenan, mu ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mu ta yawaita la haula wala quwwata illa billah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai mu ta yi. Saboda yanzu kan ana cikin wani hali, musibu ga sunan ba iyaka. Allah ka ba mu mafita. Ka ba wani mai maganin wani abin da za a duk waɗannan abubuwan da kuke gani. Yanzu kawai mu koma wurin Allah, kawai mu nemi mafita. Duk ma wani ma wanda zai iya yin wani abun nan dai, shi dai sabab ne, shi kuma Allah shine rabbus sabab wal musabbibat. Dan haka ba ruwan mu kawai da kowa, mu koma ma Allah kawai, mu ta neman mafita daga wurinsa. Shine iya fahimta ta ni. Saboda haka koma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, ta istighfari, muna ta istighfari, muna tuba, muna yawaita waɗannan azkar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Kuma inda za mu riƙe su shikenan ma. Na mun sha faɗi nan cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma diyarsa, ya gaya mata ai ga irin yadda za ta yi: ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith fa aslih li ai menene sha'ani kullahu wala takilni ila nafsi tarfata aini. Mutum ya ta yin wannan yana roƙon Allah tabaraka wa ta'ala. Qala Ibn al-Qayyim isharatun ila anna ko ila anna aqlahu la ya'tamilu ma fawqa hadha al-maqam. Nan tana ishara cewa akan wanda take maganan nan da shi, hankalinsa bai ya ɗaukan wannan matsayin, min mulahazatil mubtali wa mushahadati husni ikhtibarihi, na lura da shi wanda aka ji ai mubtala kenan, na cewa shi mutum ya lura da abin da zai kalli da wanda aka jaraba, wa shahadatu husni ikhtiyarihi laha fi hadha bala ko ai wannan ai shi wannan ya kamata ya zama mulahazatul mubtali kenan.
Wato wajen lura da shi wanda ya kawo jarabawan, ya jarabawan, wa mushahadati husni ikhtiyarihi laha fi dhalika, da kuma ya lura da yadda Allah ya zaɓa masa, shi mai jarabawan ya zaɓa masa wannan, wa talazzuzha bi shukri lahu, da yadda take jin daɗi wajen gode masa, wa rida anhu, da yadda da shi, wa muqabalati ma jaa min qablihi bil hamdi wa shukri, da kuma lura da abin da ya zo gabanin wannan, ai bil hamdi wa shukri. Kaga shugaban shukuri yana cewa kun dai gani ko, bil hamdi godiya na wa shukuri da kaza.
An ce irin wannan godiyar sai a ce alhamdulillah ala kulli hal.
Amma dai ba ku ka shugaban shukuru bai ya gama mura yau sai ya buge ka. Ka ne ce wai amma irin wannan shukuru sai dai a ce alhamdulillah ala kulli halin. Ai tana so ta samu lada idan ta ce haka kawai ta sallama ne ta ce godiya kawai ta yi. Sai wata ce kama kila ya ce la'in sa'ani annaltani ko anniltani bi musa'atin faqad sarrani anni khatartu bi baka bi balika. Ta ce la'in sa'ani anniltani bi musa'atin, ko da a ce na ji damuwa lokacin da ka same ni da wani abu wanda yake ban ji daɗi ba, faqad sarrani, to ai ya faranta mai rai, anni khatartu bi balika, har ma na zo cikin zuciyarka ka tuna da ni, ka tuna da ni ka jarrabe ni na eh. Saboda ka ce ai in ma har wani abu ya ɓata man rai lokacin da ka same ka jarrabe ni da abin da ba na so, to kuma na yi murna da ka tuna da ni, ka zaɓo ni cikin bayinka haka man wannan jarrabawan ka jarrabe ni, wannan ma ya nuna akwai abin da kake so da ni. In ba ka wada ba sai ka ƙyale ni ta shargalle na ba. Kaga yadda magabata ba suke. Malam Zani, na ka girgida kai. Duk dai ai ƙarin kan jini ake ta ƙarin bayani. Eh to ta ce in kar shi wancan kin ga an ce za a yi magana daidai hankalinta, shine Ibn Qayyim ya zo ya ƙara jawo abun ƙasa. Ya ce ai mutum yana in ya sa jaraba ta samu yakan kalli mai wanda ya mai jarabawan da kuma kallon zaɓo shi da ya yi da wannan bala'in da ya masa. Ashe da aka yi ma jarabawa zaɓo kama aka yi. Ba za mu gane ba ne. Abin ne ba mu kai inda ake so mu kai ɗin ba, kamar yadda ne magana ranar nan. Yawwa. Amma su abin da suke kallo ko jarabawa aka yi maka da abin da ranka bai ji daɗi ba, to su ba sa ganin shi akan haka nan, sai su ce ko da yake abin da aka yi man na ji zafi da ya same ni, amma kuma daga baya na yi murna da ka yi tunani na, saboda ina wurin ka tuna da ni ne ma har ka zaɓo ni cikin wanda za ka jarraba su. Ba ka ƙyale ni ba. Saboda aka jarraba ka ba za ka tuno ba kai ma ka gano wani abu kuma kai azkar, ka yi abin da ya kamata ka yi, ka samu wata lada. Amma a ƙyale ka haka nan kullum kai ta zaman ka kai ta amma ta lala ne. Wanda aka jarraba ka ɗin nan sai ka zama ta dalilin wannan ka gane wani abu. Amin. Sai na uku, qada'ullahi indi ahsanu min basari. Yace hukuncin Allah wurina ya fi man akan idanuna. Wanda ya wannan magana shine Sa'ad bin Abi Waqqas. Yace qada'ullahi indi ahsanu min basari, hukuncin da Allah yayi a wurina to na fi son shi fiye da idanuna. Lamma qadima Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu Makkata, yayin da Sa'ad bin Abi Waqqas ya zo Makka wata rana, wa kana kad kuffa basaruhu, a lokacin an riga an cire mai ido bai gani, an tare masa kallo. Ja'an nasu yahra'una ilai, yuhra'una ilai, mutane suka to suna rige-rige wurinsa. Kullun yas'aluhu an yad'u lahu, kowa na roƙon shi masa addu'a. Wa kana mustajabu da'wa, amma ya kasance daga cikin wanda ake karɓa addu'a. Kun san an ce addu'an Sa'ad bin Waqqas in yi addu'a Allah yana karɓa, mustajabu da'wa ne, ana karɓar du'a'insa. Fa yad'u li hadha wa li hadha, sai yayi ma wannan addu'a, yayi ma wannan addu'a. Qala Abdullahi bin Sa'ib, sai wani Abdullahi bin Sa'ib ake ce masa, tabi'i ne, ya ce fa ataitu ana wa gulamun, sai na taho da ni da wani yaro bawana. Fa ataituhu, sai na zo masa, wa ana gulamun, sai na zo masa lokacin ina yaro. Shi Abdullahi bin Sa'ib kenan yake cewa fa ataituhu wa ana gulam, sai na zo wajen Sa'ad bin Abi Waqqas lokacin ina yaro. Fa ta'arraftu alaihi fa arafani, Na yi masa bayanin kaina, na ce masa ni ne wane wane wane, Abdullahi bin Sa'ib bin kaza. Ya bayanin sa, ya ce na gane ka, na san ka. Thumma qultu lahu, sannan sai na ce masa anta tad'u lin-nasi, kana na ga kana taima mutane addu'a Allah ya warkar da su. Ai falau da'auta li nafsika faradda alayka basaraka, to ai da ka yi ma kanka addu'a kai ma Allah ya buɗe ma idanunka, bayan da kana gani yanzu ka makance. Fatabassama wa qala, fatabassama, sai Sa'ad ya murmushi, wa qala ya bunai, ya ce ya dan dana, qada'ullahi subhanahu wa ta'ala indi ahsanu min basari, hukuncin da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi man to ya fi soyuwa wuri na fiye da idanu. Allah ya zaba man bani in rasa idanu ne a ƙarshen rayuwata, don haka in roƙai in ce maido man da idanu ba zan yi ba. Abin da ya roƙa ya zaɓa man ya fi abin da ni nike tunani ko kai abin da kake man tunani yanzu. To ku auna irin wannan ƙoƙari da suke da shi, ko irin wannan sabaru za mu ce ko wannan shine muntaha sabar. Mutum yana cikin wannan irin musiba, musamman ma wanda yana da idanu sannan ya zo ya rasa, to ya fi jin masifar rashin ido akan wanda dama can bai da shi kwata-kwata. Ya fito? Ya fito ko? Shukuru ne wannan ma? Shukuru ne? To. Wannan shukuru ne? Na? To bayyana mana yadda aka yi zama shukuru, bari dai mu ji. Malam Sani? Ibrahim kace shukuru ne. To ta yaya ya zama shukuru? Na? Eh. Da mai da masa da idanu saboda ya yi godiya. Na. Malam Usman, ka yi shiru ko an san bata yi ba, kaji zai ɓaro muku aiki. Na? Na ta yi daidai abin da ya ce? To. Na? Sa'ad, eh.
Kowane aiki shukur ne a ga wata sama. Saboda duk wani aiki da ɗan adam ya yi, sai Allah ya ambace shi sannan ya samu ya aiki. Wanne zai fara godewa? Wanne zai fara yi? Aikin da ya ko ambatan da Allah ya mishi a kan haka wakala?
Eh, ga masu su ji, ai ni so ke ka kwance su. Ya, eh.
Ko a wani matsayi.
Ko a wani matsayi shukuru ne. Eh.
Shi wannan yaron ya ce wannan bawan Allah ga shi na jama'a addu'a suna warkewa. Shi bai wa kai shi a ƙarshen warke. Ya ce abin Allah za mishi ya haƙuri da shi. Kuma ka ce ba. Ya ce ya haƙuri da shi. To ba to a haƙuri yayi. Rashin gani ya da gani. Tunda Allah ne ya zaɓi shi. Ba irin gani ba ne, bayani ne ake yi. Ya ce ya zaɓi Allah.
Da ya yarda da zaɓin Allah, shukuru ne ko sabaru? Haƙuri.
Shi na jama'a Allah na karɓa, ana samun buƙata. Ya yawa kusa da shi ma ya samu buƙata. Sai ya haƙuri haka ne.
Yanzu in kana da naira 1,000, sai ka haƙura ka riƙe 1,000nka, sai ka ƙi neman wata. Sabaru kai ko shukuru kai da 1,000nka sai ya sa baka nemi wata ba? Haƙuri kai, ba shukuru ba? Ba ka gode da abin da ka samu ba ne shi yasa baka ƙara neman wani gaba ba? Haƙuri kai? Now? Now? Sabaru kai ko? Kaji shugaban haƙuri yana so, yana jira kakka ɓaro wasu aiki zai taka ba burki. To, eh.
Wani abun da kaga mutum ya samu, ko haƙurinsa ya jawo.
Shi ne jawo shi.
Sabaru ne.
Kuma shi ta godiya. Sabaru, duk mahalukin da ka same shi da sabaru, to sabaru ɗin yake da wannan godiya, saboda shi goye yake da godiya. In dai sabaru ya abu wanda Allah ya karɓa, to godiya na cikin sabaru.
Amma fa kaga cewa aka yi, ai wannan, menene ma ayan? Subhanallahi. La in shakartum la azidannakum. Da aka ce la in shakartum La azidannakum. Yanzu wannan ƙarin da ya zo saboda sabaru ne ko saboda shukuru? Eh. Wala tafsirin shugaban sabaru ne. Na? To amma ta kai la in shakartum ba a ce la in sabartum ba. Kai haƙuri kai, sai kuma kai shukuru daga nan, ba sabaru ba? Ta, kun dai ji. Na? Na, Malam Alhaji Bashir. Shukuru. To.
Ka samu mutum da ko shekara 100, nan da ya musulunta, ka tambaye shi ya yake, zai ce ai ba daɗin da yake ji da Allah ya fito da shi.
Ya gode, sai dawo, saboda haka sai shukuru. Ya yi sabaru ala fil kufuri.
Na ɗauka ko suna zuwa ɗan yi raha ne, amma sai na ga kamar da gaske suke yi.
Yau da gaske suke, dama ba raha ake so ba, kai faɗo abin da za ka faɗo ka rusa komi.
Tun da littafin malamin da nake karantawa shi ya zo waɗannan kissoshin. Sai ya ce mun suwarul ajiba.
A to baka gani yanzu in kana nan, yanzu shi in kana in gaban shi kake, in ya ce ku yi munakasha ba sai ka gaya mai waɗannan ba? Ka ce duk da ya shi malamin ya baka dama ya ce ku yi munakasha, ai kana iya ka ce malam waɗannan abin da ka kawo ƙarƙashin sabarun nan shukuru na nan liƙe da su. Sai ka ce to saboda haka mu abin da muke kallo bidayatu ma waɗannan abubuwan naka da ka kawo ala shukuri ne, fi mizanin shukuri ne. Domin ka kalli ita wata kissan matan, kaka manta fa cewa ta yi hangen abin da za a biya ta na cewa in ta samu, in ta ci da ta ji wannan ciwon, to hangen abin da za a bata menene kenan shi? Shi ga godiya ce. Kallon wancan abin, girma abin da za a bata saboda jin daɗinta ya sa yanzu ta manta ma da maganan ta ji ciwo sai ta cije. To ba kaga sai da ta hango ƙololuwa ba ne sannan ta dawo, ba kwa gani haka? Na? Ai martaban godiya ta kalla. Martaban godiya ta kalla ya sa ta yi haƙuri. To wane ne sama? Abin da kake so, nake so ka kalla. Ita martaban godiya ita ta hango, shi yasa ta yi haƙuri. To wane ne gaba? Na? Malam Sani? Malam Sani ya yi shiru. Shi dama Malam Sani na fara magana ca zai danne ku zai yi. Cewa ne martaban godiya ta hango, shi yasa ta yi haƙuri. Martaban godiya.
Godiya ko lada?
To ba shine lada ko dama wanda za ta sa? Ta ai, me za a bata? Da ta kalli cewa yanzu ta ji ciwo, amma idan ta yi haƙuri ga abin da Allah zai bata na godiya ta yi haƙuri. Shi yasa sai ta yi haƙuri. To mi ta hango?
Hankuri aka fara yi ai. Ga baba, sai a ce ɗaya ya baba. Baba ne fa shi aka fara yi.
A baba yakan zo mana ya fi ɗa mukami. Kai dai ka ce ya girme ne, ba zai girme shi ba. Ai, na? Ban ji ba. Kai babin kake ta kallo don ce maka inda.
Haƙuri ta yi akan wani abin da Allah ya jarabce ta mai raɗaɗi, amma kuma haƙurin ne ya kai ta matsayi.
To me yasa ta yi haƙurin, me ta hanga?
Ladan da Allah zai bata.
Ala jaza'i ba, maza, maza. Ai nan? To lada ai jaza'u shukuri ne. Shukurun ne ai lada da aka biya. Ba da ɗaya ba ne.
Yanzu aka ambaci abubuwan guda uku fa da haƙuri ke samar da shi.
Eh, haka ne.
Salawatun min rabbihim.
Wa rahma.
Aka ce wa rahma.
Haka ne.
Kuma ga shiriya duka, kaga ai wannan albarkacin haƙurin da ta yi, wannan yana daga cikin albarkokin da ta samu na haƙurin, ga hidayen shekarar kan shi.
Amma fa duka kaga in ka kalli sakamakon aiki da aka bada, duka sakamakon shukuru ne. Tunda da aka bada fa aikin nan, ka kuma tafi ayan can, sai da aka dunkule gaba ɗaya aka ce, "Inna hadha kana lakum jaza'an wa kana sa'ayukum mashkura." Haka aka ce.
Allah ne ya gode, ba su suka gode ba. Kuma sa'ayu ɗin ma sabaru.
Shi ma samun sabaru ne. Ta. Khalid bin Rashid.
Isabartum ala da'atillah. Kana sa'ayukum Isabartum ala ma'asiyatillah.
Ehe.
To haka ya fasara su duka.
Fa shakara Allahu ala amalikum wa jazakum hadha aljaza bizaha bi hadha aljaza almawfur. Eh, ai sun yadda, amma kai dai wai yau sai ka karkata hula, ni ne zan taima aiki. Eh, ban ji ba, ka ce mi?
Abin da ya kamata sani shi shukuru muradin nafsi ne, sabar muradin da gairi.
Eh. Eh, to kayi usulul fiqi, ka san Malam Sani ba zai gane wannan ba, dai ku rigima kawai yanzu. Malam Sani, kaga yadda ya gyara gilas ɗin shi.
Shi sabar dokin takawa ne a
Eh, to.
In babu shi ba labari ke. In babu shi ba
An ba
Sai aka ce babu dokin, to me za a taka?
Eh.
Malam, tun da ya ce shi saboda dokin takawa ne.
Ban ji ba.
Ma shukuru ba zai samu.
Eh, saboda me?
Musulunci da Allah ya ba mu bayi.
Eh.
Ai kyauta ne musu.
Haka ne.
To kuma shi fara ba su musulunci kafin ya musu na abu.
Eh.
Ce jariri da aka haife shi.
An haife shi alal fitra. Eh, a ina ba mu gane wannan ba, fito mana da fili kowa ya ji, mu fito da shi. Ai kana kan hanya, amma sai ta fito fili, mun shiga riƙe tsakakiya.
Ina so zan bashi abin nan.
Eh.
Kamar yadda muka ba da misali ko a makon da shekaran jiya.
O kai wanda kaga ƙara watsowa ya shigo ciki yan sabaru sosai, da wace waje yake zawa, yau ya ce bari ya ƙara dawa shugaban bayan shugaban shugaban. Eh.
Kowane yaro an haife shi alal fitra.
Alal fitra.
Kenan.
Ko ne yaro an haife shi alal fitra.
Don haka ne, tunda haka din an haife shi alal fitra, kenan idan da zai mutu a wannan, ai ya kamata kawai ya wuce aljanna, amma annabi ya ce ba zai je aljanna ba.
Eh.
An jarraba shi.
Eh.
Jarraba wanda za a tada wuta, in dan aljanna ne zai shiga, zai yi sabaru ya shiga, zai yi biyayya ya shiga. In ko ba abun nan ba ne ba, sai ya noke ya ce ba zai ba, ce to ina nan ma kaki na da aikanka ne za ka wuce wuta. A sai kenan ba wai maganar ibada da sauransu ba ne, biyayya ce. Kuma biyayyan nan ita ce da'a, da'an nan kuma ita ce haƙuri. Kuma shine kamar yadda shugaban ku ya ce, shine dokin da za a taka a hau. An cire shi ba a
Eh.
Sai an so yi biyayya sannan.
Eh, ka ina ka ana babu kake? To kawo mu ji insha Allah ko ƙarshe. Ai kana tantama ma baka yadda da gidan ku ba yanzu. Eh, mu je. A kai fa kai kuna tafiya tare zuwa ina? Kai baka ba san abin da ake cewa fa. Kai yanzu a ina kake? Ta baka taba cewa komai ba yanzu. Kai zulwa jahi. Tun ran nan Malam Sani ya ce kai zulwa jahi ne. Kai ko ina kana da in ka ga kawai ka ce ka dawo sabaru, in ka ce ka koma shukuru. Kaga mu so muke mai istiqama muke so. Sai dai yanzu in ka istiqama baka ƙara fita daga gidanka. Sabaru baka ƙara fita. To. To sun fara bata da amarya kenan. Inda ya faɗa haka, inda ya zo ya faɗa haka, sun fara bata da amarya. Shi da ya ce kawai shi ba mai shukuru, ya ce shi ba abin da zai kawo shi sabaru yanzu. Sabaru ya wuce, ya daina shi, yanzu ya koma dawo shukuru. Zai dawo sabaru ko? A ina, amarya ta fara koro shi. Inda ya ce haka. Eh, shekaran jiya wace?
Na masu kuɗin Najeriya ba sa yin
Ka ce ka daina ta masu kasu su kama ka. To.
To malam, masu kuɗi wanda ba sa yin amfani da kuɗin sai aiki.
Kamar wanda bai iya cire zakka.
Wanda bai iya cire zakka mai wannan.
Sabaru ne hana shi ko rashin shukuru?
Malam, sabaru ne yasa ba zai iya yin wannan din ba.
A ba ina.
Malam, bari in yi magana.
Ai ka rusa komi.
Rashin sabaru shi yasa ba zai iya amfani da kuɗin ya aiki alheri da shi ba.
A rashin shukuru dai.
Malam, bari ba da hujja.
Ai ba za ka je ko ina ba, za mu buge ka. Kakka ba bata muku gida ne kawai. Ai ni ban son kowane gida a bata shi, amma za ka bata sabaru nan.
Da'a ne in ya kasa yi.
A Eh.
To ba ya zama ya kasa asabaru ala da'atin lahi ba?
Haka ne, Malam Abubakar, amma yanzu wani lokaci mutum in ya kalli ni'ima, kyautar da Allah ya yi masa, ya ga fa bai ba wasu ba, shi ya ɗauka ya bashi, da ya gode da wannan kyautar da aka bashi, zai sa ya riƙa ɗauka ya ba wani.
Da Allah ya tashi kaddamarwa.
Ba haƙuri ba ne akan dukiyan ba zai iya rabuwa da ita ba kaɗai. Rashin godiyar Allah ya bashi bai ba wasu ba, shi ya hana shi ya ba wasu.
Allah ya san matsalar zuciya da yana da wannan sinadarin na haƙuri.
Sinadarin haƙuri.
Zai yi biyayyan wajen ba da infaƙin tun da Allah ya ce a bayar.
Eh, zai iya yiwa haka.
Sinadarin ba mai wancan.
Amma Amma yanzu idan baka da lafiya, in ka tuno, ba rashin haƙuri ne zai sa ka kai ɗa'a ba, godiya ce zai sa kai ɗa'a, ka gane Allah ya baka lafiya bai ba wasu lafiya ba. Yanzu ba wasu na kwance a ganin asibiti, kai ko Allah ya baka lafiya kana zaman ka lafiya lau. In ka ji an kira sallah asuba, ba haƙuri ya tada ka ba a lokacin da kai sallan nan, shukuru ne ya ja ka kai dan ka gode ma Allah da ya baka ni'iman nan. Wasu na kwance a asibiti, kai ko ya fito da kai, ko yanzu ga ka na gida lafiya, ka ce kai ala babin shukuri, in gode ma wannan ni'ima da aka bani ta lafiya, ya kamata in je masallaci. Na babu sabari sabaru ne wannan. Alaikum salam. Na ga kawo sallah alaihi sallam, ga wani zai kawo hadisi, kun shiru. Na eh.
Aljanna ta kewaye ne da abubuwan da Yawa zuciya.
Bil makarihi. Ita zuciya ba ta so. Ehe.
Sannan wuta kuma.
Ita kuma huffatil naru bi shahawati.
Yawa.
To.
Idan mutum ya dage, ya daure, ya yi biyayya har ya samu wannan abu, ai aljanna yake nema. Me zai kai shi ya yi biyayya ya kai wannan abu? Ai sabar ne ma. Sai ya yi haƙuri, ya danne ma zuciyar shi abin nan da ba ta so aikata har ya samu ya kai wannan matakin. Sannan kuma hadisi na biyu, duk wanda ya yi riko da addini, manzo Allah ya ce kamar ya yi riko da garwashin wuta ne. Shi ma wannan dalili ne akan inda mutum bai yi wannan haƙurin ba, zai kai ga wannan gacin ba.
Haka ne. To amma kakka manta da babin wanda ya babin, shi cewa ya da ya tashi sai ya kasa abun guda biyu, kamar yadda ya ce sabaru quwwatu ihjamin ne. Ita sabaru ƙarfi ne wanda ke hana ka ka faɗa abin da aka hana ka. Ya ce shukuru kuwa ƙarfi ne ke sa ka yi abin da ake so. To ya na quwwatu hijab ne wancan, ko wancan quwwatu taqaddum ne. Ku duba fassarar da littafin yayi, ya ce asabaru, ya dunkule su ya kawo dalilai, ya ce sabaru quwwatu wannan ihjamin ne, shi kuma sabaru quwwatu, shi kuma shukuru ya ce quwwatu iqdam ne. To wane ne? Dan ku yanzu kuna mai da abun sai ku ce ai shi kusan sabaru kusan shi ke sa a yi aiki, shi ko sabaru sa kakkai barna yake yi, shi ko shukuru sa kai da'a yake yi. Haka shi malamin ya ce. Wai dai a ƙara fito da abin dai, tunda littafin dama da ya zo ya yi magana ya faɗi babin, ya ce dai haƙuri da godiya kowane sabaru nisfun ne, sannan kuma shukuru nisfun ne na imani. Don haka imani an raba shi biyu da kan waɗannan filoli. Amma da ya gama kawo dalilai duka ya kai ƙarshen littafin kafin ya wannan babin, sai ce saboda haka sabaru quwwatu ihjamin ne, shi sabaru shi ke tare ka ba za ka faɗa ma abin da Allah ya hana ba. Sai ya ce amma shukuru kuwa shi ko shi ke sa ka yi abin da ake so, kuma duk abin da Allah ke so sai shukuru ya sa kai ta yi, saboda kana ganin.
Kamar likita ne da rashin lafiya.
To.
Wannan kamar rashin lafiya ne, rashin lafiya ne.
Da rubi da hila da magani. Wala za bari wala kai wala kai magana ai ko to yi miji a yi faɗi.
Shi shukuru shi ne farko abin da idan ka zo duniya shi za ka fara yi, sannan kafin ka je kai sabaru.
To. Saboda me?
Ya ce wasu da insani bi walidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amayn an ishkur li wa liwalidayka. Sai yayin da kai shukuru kuma za ka fara aiki ma kafin ka je ka samu sabaru.
Ga shiga ga dakaran sabaru nan ya juya ya kalle ka ya ce kai wannan wane ne, lalle duka ya kai duka. Ka ji abin da ya ce yanzu wannan za ka kwance mu ji.
Ya ce asalin, saboda mata su ji, ya ce asalin fa mutum da ya zo faran abin da ma aka fara ce mashi kawai, wa wasainal insanu bi walidayhi ihsanan ko hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain anishkurli wa liwalidayka. Ya ce to nan aka fara tun farko anishkurli da aka halitta shi kafin ma aje ko ina, kafin ya tashi ya zama wani abu, aka tuna mai da yana yaro kafin ya fara anishkurni wa liwalidayka anishkurli. Yawwa, ita zaka ba da. Na? Ya mashi ya shukuru? A shukuru aiki ne. Na? Eh, aiki ba zai yi ba sai da sabaru, amma dai ai kaga an faro daga kololuwa ne aka zo. Kenan in yayi sabaru, in yayi shukurun nan, kaga sai a bashi dama ya aiki. Abdurrahman, mi kace kai?
Malam, maganar da shi wannan ya kawo suka yi kare shi. Inda za a gane cewa aiki ma shukuru ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake tsayuwa yayi aiki da dare na sallah kafarsa su kumbura. Aka tambaye sa, ai bai ce sabaru ba. Wala kuna abda shukura duk da aiki ne. Bai kalli cewa wahalar da yake sha ba, sai ya kalli cewa ai godiya yake yi wa wannan aiki.
Eh. To kun ji. Malam Sani? Kana eh? Za a gode? To yanzu dai an tattauna yau, a bari haka nan. Mu je mu shiga nan, a tsaya mu ƙara, kada ku zo daga nan ku ce a kwana kuma. A tsaya nan. Sai an an ƙara. Asbabul mu'ina ala sabari. Ga abin da zai taimaki mutum to ya haƙurin. Asbabul mu'ina. Wa min si'ati rahmatillahi jalla wa ala, yana daga cikin rahama Allah tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, an yabtali al-abda min ibadihi bil masa'ibi. Allah yakan jarrabi bawansa da masibu, li yutahhirahu min adh-dhunubi wal athami, saboda ya tsarkake bawan nan nashi daga zunubi da sabo. Wal yarfa'a darajatahu indahu subhana, saboda Allah ya ɗaga matsayin mutum a wurin Allah tabaraka wa ta'ala, sai a masa jarabawa. Fa fil athar ilahi, a cikin hadisul qudusi ya ce, wa abtalihim bil masa'ibi, nikan jarrabi bayina da masibu, li utahhirahum min adh-dhunubi wal ma'aibi, saboda in tsarkake su daga zunubai da aibobi abin da suka yi. Wa qad ja'ala lil musabi ashiya'an yatasalla biha, Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya ma wanda aka jarrabe shi da abubuwa dan ya ɗebe masa kewa, ya hankurtar da shi da waɗannan abubuwa. Na ɗaya shine al-yaqinu bi husnil jaza, shine sakankancewa da za a samu kyakkyawan sakamako. Wa qad ashara al-Qur'anul Karim ila anna as-sabirina yantaziruhum a'zamul jazaa min Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi ishara. وقد أشار القرآن الكريم إلى أن الصابرين ينتظرهم أعظم الجزاء. Allah Qur'ani ya nuna cewa masu haƙuri to sakamako mafi girma zai same su min Allah subhanahu wa ta'ala. Fa min al-mukafa'ati at-tashji'iyya lis-sabirin, yana daga cikin sakamako irin na ƙarfafa gwiwa da Allah zai wa masu haƙuri, an ja'ala Allahu ajra as-sabri ghayra mahdudin bi haddin. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya ladan mai haƙuri ba ta da iyaka, ba ƙayyade ta ba ka ce ga iyakarta. Wala ma'dudun ba'd.
Kaga har matsayin masu haƙurin ma ne, matsayin masu godiya. Mai haƙuri zai iya ƙetare gurin ma.
Ba za a ce an ƙara ba sai an kasa. Duk wanda kaji an ce an ƙara musu, bayan an yi kaso ne.
Eh, ba an yi kaso ne Sai naka ƙara.
Bayan an yi kaso ne. Sai da aka yi kason sannan su aka ƙara musu.
Ma'dudun ba'd, wanda yake wala ma'dudun ba'd, wanda ba iya iyakance shi kuma daga baya a iyakance shi. Qala ta'ala innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah tabaraka wa ta'ala zai cika ma masu haƙuri sakamakon su babu iyaka, babu ƙididdigewa. Suratul Zumar. Bari dai za a zo kanka. Wa qala subhanahu, Allah ya ƙara cewa ni'ma ajrul amilin, madalla da sakamakon masu aiki, alladhina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun, su ne wanda suka yi haƙuri kuma ga ubangijinsu kaɗai suka dogara. Wal ayatu fi dhalika kathiratun, wannan ayoyi akan wannan suna da yawa, hatta warada, har sai da ya zo cewa anna ahlal afiya, waɗanda aka bar su ba a jarrabe su ba ma suka zauna haka nan, su ne masu shukuru. Yatamannawna yawmal qiyamati, Sukan yi guri ranar tashin kiyama, an law anna ajsadahum kanat tuqradu bil maqarid fi dunya, ina ma da an dinga yankan jikinsu da almakasa, irin manya-manyan almakashin nan na yankan fulawa, su ne maqarid. Da ma an dinga yayyanke masu gaɓoɓi da wannan almakashin a duniya saboda su samu irin wannan, lima yarawnahu min azami sawabi ahlil bala, saboda abin da suka gani na sakamakon waɗanda aka jarrabe su da bala'i suka yi haƙuri. Wannan shine abin nan ɗinsu. Wa qad jaa an Umar qawluhu, wato an zo wani magana ta zo daga Umar ya ce, ma asabtu bi bala'in, ba a taɓa man wata jarabawa ba, babu wata jarabawa da ta same ni, illa kana lillahi alayya fihi arba'u ni'amin, face sai na gana Allah ya bani ni'imomi guda huɗu ta dalilin wannan. Annahu lam yakun fi dini, in duba in ga dai masiban nan bata taba addini na ba. In masiba ta taba addinin ka ba, daraja ta farko kenan, duk komin girman masifan nan inda ta wuce bata taba ma addini ba, ɗaya. Wa annahu lam yakun akbaru minhu, kuma sannan bai zama bai fi wannan ba, masiban da za a ce a samu ba tafi wadda za a ce ta taba ta addinin sa ba ko. Wa anni lam ahrim uhrimu ridha bihi, sannan kuma ba a haramta ni, ba a haramta man gamsuwa da abun ba, da na ji abun ya same ni ne da daga Allah ne. Sannan wa anni arju thawaballahi alayhi, sannan kuma ina fata Allah ya ban lada akan wannan jaraba. Kaga musiba huɗu da abun nan ɗinta. Fa yaqinul muslim al musabu bi husnil aqiba, saboda haka kasancewar wanda jarabawa ta same shi na musiba, cewa ya yadda yana da kyakkyawan sakamako da zai samu, wa izamil jaza, da sakamakon da za a samu babba, wa kathratu thawabi, da lada da za a bashi, wal ajri inda Allah, da kuma lada wurin Allah, yukhaffifu miraratal bala'i, yana sauƙaƙa masa raɗaɗin wannan jarabawa da ya samu, wal alamul musibati ala nafsi, da raɗaɗi da mutum zai ji a ransa, wa yuhawwinu min waqiha, sannan yana sauƙaƙa mai inda laifi abin ya faɗa ya ji zafinsa sosai. Yaqulu Abu Talib al-Makki, ya ce wannan, wato wannan Abu Talib al-Makki yana cewa wasilatu ko minaku ya ce wasilatu qillati sabri, yawwa yafi zama waslu qillati sabri da'ful yaqin, asalin ƙarancin haƙuri ya kamata ne ya zama wa aslu ne, ba zai ba ta'un ɗin nan ya zama wa aslu qillati sabri, asalin abin da ke kawo ƙarancin haƙuri shine da'ful yaqin bi husni jaza'i man sabarat, ay man sabara, man sabarat lahu, man sabarta lahu ya kamata, shine da'ful yaqini bi husni jaza'i man sabarta lahu, shine rashin asali ya zama ƙarancin yaƙini da kyakkyawan sakamakon da wanda kai haƙuri saboda shi zai baka. Li'annahu law qawiya yaqinuhu, domin inda mutum yaƙininsa yayi ƙarfi, kana al-ajilu min al-wa'di ajilan, sai ya zama na abin da aka yi mai jinkiri na cewa zai samu nan gaba sai ya gan shi ma tun yanzu ya samu, sai ya gan shi kawai da wuri. Idza kana alwa'idu sadiqan, idan dai ya zama na mai ma alƙawarin gaskiya ne, abin da aka yi ma alƙawarin gaskiya ne, ba shikenan ba. Fa yahsudu sabruhu, sai mutum yayi haƙuri mai kyau, li qillati thiqati bil ata, saboda li quwwati thiqati bil ata, saboda ƙarfin amincewa kyautar nan za a bashi. Wala yasbiru al abdu illa bi ahadi ma'nayaini, bawa ba zai yi haƙuri ba sai in yana kallon abu biyu. Ba yadda za a yi bawa ko baiwa su yi haƙuri sai inda mutum ya kalli abu biyu a idanunsa. Mushahadatul iwadi, cewa za a bashi makwafin wannan abu. Idan mutum yana ganin cewa in ya rasa wannan abun zai samu makwafinsa, ai zai haƙuri. Wa hadha maqamu ashabil yamin, wannan shine matsayin kuma ma'abota hannun dama, ɗaya kenan. Wan nazaru ila al mu'awwid, sannan kuma mutum ya kalli wanda zai canza mashi, wa zai canza ma abu, wa zai canza ma shi, wa huwa maqamul muqarrabin, shine matsayin wanda suke kusa da Allah. Domin zaman mutum ya ce yana kusa da Allah tabaraka wa ta'ala, sannan za a canza mai da abin da yafi, ai kaga wannan zai sa mutum ya cije ya haƙuri. To rashin haƙuri yakan taso ne inda mutum bai kalli abu biyu ba, bai kalli girman abin da za a musanya mai da shi ba, sannan bai kalli girman wanda zai musanya mai din ba. In ya kalli wannan, to shikenan zai samu haƙuri. Ya fito? Eh. To. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce duk bayan kiran sallah roƙon musu wani makami da Allah zai ba shi
na wasila, eh.
To mukamin nan sunan shi Mahmud. Muqamin sabar. Akwai duk wani mukami na wani mai sabar da zai kai wannan mukamin? Sannan bayan an bashi wannan mukamin zai yi sujada. Sujadar sabar ce ko sujadar mene?
Sujudu shukur.
Akwai wani mukami da kai na manzon Allah sallama gaba ɗaya duk wani za a samu?
Babu. Shi ma zai zo ya gaya muku wannan mal.
Sabar ulul azmi
Ulul azmi, wai shugaban Wai shugaban ulul azmi?
sai ya sama mishi wannan. Manzon Allah, shugaban masu haƙuri kenan. Wasbir.
Saboda haka duk kowa mukamin shi ke.
Abinda aka yi magana, wasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, kuma shine jagoran su da aka yi samu wannan matsayin. Amma me ya bashi matsayin?
Akwai aya guda.
A'a, shugaban su ya ce sai ya taka wannan matsayin da matakalan.
Ai amma dai da aka ce maqamul wannan wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adtahu innaka la tukhlifu mahmud. Wannan abun nan je aka ce in ya kai ƙarshe zai faɗi kuma ya sujada, sujudu shukuri zai yi. Shine abin da shi yake cewa ko da ai ba sujudin da yayi sujudin menene? Sujudu shukuri ne.
Bayan an bashi kenan.
Da aka bashi amma maqaman mahmud aka ce.
Eh, makamin da ya tabbata da ya saura sai ya godiya. Sai ya godiya.
Ya tara sahabbai za su yi addu'a. Kafin a fara yake cewa Allahu Allahumma lakal hamdu kull.
Na'am.
Kafin a fara komi.
Kafin a fara komai. Kuma duk addu'a manzon sallama sai ya fara da alhamdu. Duk addu'a. Wato manzon sallama da aka ce da kada kana kun bi rasulullahi liman kana kullu.
Amma addu'a Addu'a huwa ibada.
kenan malam shine. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
Huwa ibada. To shi ne ibada kuma ita kuma tana kunshe haƙuri ne.
To a tsaya a ga an ji yanzu an ƙara fafata, a ji a ƙara yi wa hujjoji. Abu na biyu da zai sa a yi haƙuri shine a tasi bi ahlil masaibi, idan mutum yana ɗebe kewa ga wanda ya ga an jarrabe su. Wa hadha nafi'un jiddan lil musabi, wannan shi ma yana da amfani matuƙa ga wanda aka same shi da jarrabawa. Bi an ya ta'assa bi ghairihi, ya kalli waɗanda su kuma an jarrabe su. Idan mutum ya ga wani nan wanda ya fi shi masiba, an jarrabe shi, abin nan ba zai iya sa ya haƙuri bi ghairihi. Lidhalika yaqulu Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, saboda haka Abdullahi dan Mas'ud yake cewa li kulli farhatin tariha, kowane murna da ta zo to wata rana kuma akwai bakin ciki, abin da na damuwa. Wa ma mala'a baitun farhan illa mala'a tarihan, babu wani gida ko muli a baitun farhan, babu wani gida da ya cika da murna, wata rana sai ya cika da rashin murna, wata rana ai murna, wata rana ai kuka. Wanda ma zahaba Khabbab bin al-Arat yashku ilaihi wannan ba shaddahu ay shiddata ta'dhibi ya kamata ko lokacin da Abdullahi bin wannan indama zahaba Khabbab bin al-Arat, lokacin da Khabbab bin Arat ya koma ya kai kuka wajen manzon Allah, ya same shi mai bayani shiddata ta'dhibil mushrikin lahu, tsananin yanda mushrikai suke masa azaba, wal ashabihi min al-mustada'afina, da kuma abokansa daga cikin kun sa wannan ta'un din da nace so. Sannan wal ashabihi min al-mustada'afin, da kuma sahabbansa daga cikin masu rauni, qailan li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wato yana cewa manzon Allah, ala tastansur lana, ala tad'u Allah lana, ba za ka nema mana taimakon Allah ba, ba za ka roƙa mana Allah ya ba mu mafita ba? Qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce masu, kana min kana man qablakum, wanda suke gabaninku sun kasance, yukhadhu rajul, akan ɗauki mutum, fa yufaru lahu fil ardi, a tona rami, a tona masa rami a cikin ƙasa, fa yuj'alu fiha, a sanya shi cikin ramin, ay thumma yu'ta bil minshari, sannan a zo da zarto, fa yudaw ala rasihi, a sa a kan shi. Za a rufe mutum a kawo da sai an kawo shi wajen ƙirji da rami, a rufe da yashi yadda an san ba zai iya zaro kan shi ba. Sannan a zo da zarto a samu tsakiyar kan shi, ai ta sa zarton nan sai an raba shi biyu, wannan ɓangare ya faɗi nan, wannan ɓangare ya faɗi nan. Fa yuj'alu nisfaini, a sa shi rabi biyu, a raba kan, wannan gefe ya faɗi nan, wannan gefe ya faɗi nan. An yi ma wasu haka. Wa yumshatu bi amshatil hadidi, akwai waɗanda ake sa masu matsefin ƙarfe, shi kuma maduna lahmihi wa azamihi, a sanya tsakanin fatan kan shi da ƙashinsa na kai a kware. Ma ya sudduhu zalika an dini, amma duk da haka wannan bai sa ya canza addini ba. To mutum yana auna waɗannan abubuwan amfanin su, ran da jaraba ta zo ka tuno ka daure. Na babin sabar ne.
Saboda kaga sun yi haƙuri, sun cije. An fasa mutum, an yanka shi da zarto, ko an sa matsefi na wuta, a sa daga nan a ɓare fatar shi ta ɓaro baya har ƙeya, ƙashi ya fito, amma bai sa ya ridda ba, bai ba addini ba, ya gwammace ya mutu. Na'am. To shikenan, mu tsaya nan tunda wannan suna da yawa, akwai baitoci a bayansu. Al-yaqinu bil faraj ko? To Allah ya ba mu mafita. Waɗannan akwai wajibul manzil ma a kansu, in an karanta yana da kyau a haddace abubuwan da suke abin nan ma. Na'am, na'am. A markaz nan? To. Ko, to, a nan ɗin? To mu je kai mana bayani mu ji.
Lokacin da muke wancan tsohon markaz. A lokacin da aka samu jarabawa, aka ce za a tashi a wurin. Aka dawo aka ce a yanzu a dawo. Sai malam aka ce a malam kuka ce an yi haƙuri ba a son shi.
Eh, haƙuri ya kai.
Nan wanda mun tabbatar da cewa nan ya fita.
Eh, duka babin sabar ne.
Malam, haƙuri aka yi.
To.
Sai Allah ya ba mu abin da ya fi wancan wanda muka haƙura da shi.
To. To zai ƙara wala.
Sai musanya mana wajen da idan mun zanna aka zanna bayan warin da ke.
Zai ku ji gashi na ana ai kun kuma in ka faɗi aka ji, ai ba dole sai an yi ta yin in mutum in ya faɗi, ai duk ba ma na ga ba kuma nufa abin ba. In ka faɗi aka ji kawai ai an ji, to sai kuma wanda zai ƙara faɗi sai a ji, ai ba sai an ce wani ke da gaskiya wani ke da bai, kawai dalilan ake so a riƙa kawowa.
Muka komo nan sai Allah ya mana musanya, ga fili ga komai da komai da yalwan waje da komai da komai fiye da wancan ɗaya kenan saboda haƙurin da muka yi na farko. Na biyu sai Allah ya ba mu yanzu wani akwai ruwa a anguwannin su da komai da komai, amma ya bai jin daɗin ya sha ruwa sai ya zo ya ɗibi na markaz.
Duk Allah da zawar ga ko ina da za mu iska ba wari kuma ko ba jin wari ya bulo. Eh, ya shi kuma ya sha ruwa, ya sha ruwa ya ji daɗi sai ce alhamdulillah shukuru ko. To alhamdulillah ba sha kana sai gobe. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Wace ce?
Cikin ya ce mini cikin abokan ɗalibai.
Mata ka ce? To an ce akwai wata ɗaliba cikin ɗalibanmu da Allah ya mata rasuwa, muna fata Allah ya ji kanta. Akwai kuma wanda suka ce ba su da lafiya, akwai wanda bukatu dai, kowa da buƙatar shi, Allah shi ya fi sanin abin da yake damun kowa. Muna fata Allah ya ba kowa mafita don tsarkin sunayensa. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم، اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اغفر لنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.